أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan ranar na Litinin, kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiyan yau shine sirrin samun galaba a kan makiya. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin, makiyanka za su shiga cikin matsala, kuma ba za su ƙara samun wani ƙarfi da iko a kanka ba. Domin idan ka yi wannan sirrin, duk wanda ya kasance makiyinka, idan ka taho shi ma ya taho, ba zai ma iya haɗa ido biyu da kai ba, ba zai iya haɗa ido biyu da kai ba, domin zai razana, zai dinga firgita, domin zai shiga cikin matsala na tashin hankali. Wannan sirrin yana da ƙarfi sosai, kuma idan ka aikata wannan sirrin, bayan haka hanyoyin arzikinka zai ƙara buɗe da yardan Allah. Wannan sirrin yana da ƙarfi, yana da tasiri sosai. Jama'a, da Allah a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika akan taurarin su, insha Allah idan kana buƙata za ka iya tuntuɓar mu akan number wayan mu ko a tura mana sako akan comment section. Insha Allah za mu baka amsa yadda al'amarin yake. Amma idan kana buƙata bincika akan taurarinka, muna yin bincike ne akan wace irin sana'a ya kamata ka yi, da kowane irin aiki ya kamata ka yi, da abubuwan da ya kamata ka ringa kula da shi, da wanda ya kamata ka nisance shi saboda ka samu nasara a rayuwa. Domin a wasu lokutan wasu abubuwan da muke aikata ba jifa ba ne, kuma ba wai wani sammu ba ne. Wasu abubuwan da kai da kanka kake aikatawa shine yake hana ka samun nasara a rayuwa. Ko da yaushe sai ga mutum yana koma baya. Amma insha Allahu idan kana buƙata, sai ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da wata da shekara, ko ka sani ko ka san shi a miladiya ko da hijiriya. Insha Allah idan ka sani za ka iya yi mana magana, kuma sai a gaya maka yadda tsarin yake. Amma in dai baka san ranar haifuwarka ba, ba sai ka tuntube mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na yin bincike daban-daban ne. Allah ubangi ya sa mu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun ganyen bini da zugu, amma ja, shine kuke ganin nan. Ganyen bini da zugu guda biyu ne, akwai ja akwai fari, amma wannan jan shine ake samowa, shine ake ce masa jatropha leaf a turanci kenan. Na'am, shine ake samowa jansa, bini da zugu ja. Idan ka samu, sai ka samu ƙwai guda ɗaya, ko na bature ko na kazan gida. Idan ka samu wannan ƙwai ɗin, idan ka samu wannan ƙwai ɗin, wannan ganyen, idan ka samu wannan ganyen, amma ana yin wannan aiki ne ranar Asabar. Ranar Asabar ake yin wannan aikin. Wannan ganyen sai ka dan same shi ya dan yawa. Idan ka samu, sai ka ɗau wannan ƙwai, wannan ƙwai da ka samu, ko na kazan, ko ƙwain kazan bature ko na kasa, ko na Hausa. Idan ka samu, sai ka sa ƙwai ɗin a cikin tukunya. Kowane irin tukunya, ba lallai ba ne ya kasance na kasa ba, ko baka samu na kasa ba, ko na ƙarfe ka samu, sai ka sa ƙwai ɗin a kasa. Sannan wannan ganyen da ka samu, sai ka rufe ƙwai ɗin da shi. Ina fata an gane, ka rufe ƙwai ɗin da wannan ganyen, sai ka zuba ruwa ya yawa sosai a cikin tukunyan.
Sannan sai ka ɗaura shi akan wuta, sai ka yi ta dafa shi ya yi sosai ya tafasa. Idan ya tafasa, in ka gama sai ka sauke wannan ruwan akan wani abu, sai ka tsiyaye ruwan, ka tsiyaye ruwan a cikin wani roba, amma kar ka ɗaura shi a ƙasa. Wannan abin da ka dafa ba ajiye shi a ƙasa, sai dai ka ɗaura shi akan wani abu. Idan ka abin nan, sai ka tsiyaye ruwan a cikin wani roba. Idan ka gama tsiyaye ruwan, idan ya huce, wannan ƙwai ɗin inda yake ƙarƙashin wannan ganyen inda ka zuba cikin tukunyan, sai ka cire ƙwai ɗin, sai ka je ka haɗa nashi. Wato dare-dare idan ka yi wannan maganin da yamma, dare-dare ranar Asabar kenan, dare-dare shine za ka yi amfani da shi. Idan za ka kwanta, sai ka ɗau kowane irin sabulu ka samu, sai ka yi wanka da wannan ruwar. Ka yi wanka, ka samu kowane irin sabulu, sai ka yi wanka da wannan ruwar. Idan ya ɗan huce, sai ka yi wanka da shi. Idan ka gama yin wanka da shi, sai idan ka tashi za ka kwanta kenan, sai ka je cikin wajen da gurin da ka ɓoye wannan ƙwai ɗin, sai ka ɗauka. Sannan sai ka fasa ƙwai ɗin, ka ɓare shi, sannan sai ka yi addu'a, sai ka cinye ƙwai ɗin. Insha Allah idan ka cinye wannan ƙwai ɗin, kuma kamar ka yi amfani da wannan magani kamar yadda muka ce, makiyinka sai shiga cikin tashin hankali. Ko ka taho ya taho, ba zai iya haɗa ido biyu da kai ba. Kuma duk wani abubuwa na sharrin da yake yi a kanka zai koma gare shi. Insha Allah wannan sirri yana da matuƙa sosai, kuma ga hanyar arzikinka zai ƙara buɗe bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da ƙarfi sosai, jama'a da Allah ya ƙoƙari a aikata shi, Allah ubangi ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abun da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan comment section. Kuma kare a tura mana sako a kan WhatsApp, amma za ka iya tuntuɓar mu a kan number namu na WhatsApp. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu baka amsa. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya ba mu sa'a da nasara kuma ya biya mana bukatu mu. Allah ubangi ya kadaura mu akan makiya mu dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.